Masu iya zance suka ce gaskiya ita ce wacce ta fito daga bakin maƙiyinka. Dukkanin al'amari na abin da ya shafi rikice-rikice na addini a faɗin wannan ƙasa ta Najeriya, za mu ga cewa akwai rashin jituwa da fahimtar juna sosai a wannan ƙasa, musamman tsakanin Kirista da Musulmi. Musamman ma a ce Kiristocin Arewa, wanda suna da matuƙar rashin fahimtar juna, wanda hakan ya sa a wasu guraren ake yaƙe-yaƙe da kashe-kashe sakamakon rashin fahimtar juna. Amma dai a wannan karan an sha mamaki yayin da ɗaya daga cikin sanatocin Arewa wanda yake addinin Kirista, wanda ake cewa Sanata Abbo Ishaq, wanda tsohon sanata ne wanda yake zaune a yankin Adamawa. Kwatsam sai aka gayyace shi taron saukan Alkur'ani, a inda ya ba da kyaututtuka tare da kuɗaɗe zuwa ga makaranta Alkur'ani, kuma ya wasu jawabai masu mahimmanci wanda ya ba wa mutanen gurin mamaki. Duk da kasuwantuwar mutane suna ganin wannan kalaman nasa yana da alaka da siyasa ne, ana ganin cewa abubuwan da yake faɗa ɗin ba su kai zuci ba. Amma dai maganganun da ya faɗa dai magana ne wanda yake cike da tsarkake addinin Musulunci da kuma bayyana addinin a matsayin addinin zaman lafiya. Kuma ya bayyana yadda yaran Musulmi suka samu tarbiyya fiye da yaran Kirista, a inda ya bayyana cewa ya kamata Kiristoci su zama masu koyi da Musulmi ta wannan ɓangaren. Kalaman nasa ya matuƙar ratsa mutane, duk da kasantuwar cewa shi ɗan siyasa maganganun da yake yi yana yi ne don gyara siyasarsa. Amma ko ba komai an yaba masa a wannan ɓangaren, duk da kasantuwar yana ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da tsatsauran ra'ayin addinin Kirista wajen ƙin Musulmi da al'ummar Musulmi baki ɗaya. Amma kwatsam sai aka girmama shi ta hanyar zuwa wajen taron saukan Alkur'ani, kuma ya amsa wannan gayyata. Duk da kasantuwar mutane sun yi tsokaci da soke-soke sakamakon yadda aka bashi Alkur'ani mai girma ya riƙe yake baiwa yara, kamar yadda kuke iya gani cikin wannan bidiyo, wanda ake ganin cewa samsam bai dace a bawa wanda ba Musulmi ba Kur'ani ya riƙe, sakamakon ba da cikakkiyar tsarkin da zai riƙe Alkur'ani, wanda ake ganin cewa wannan laifi ne babba da mutanen da suka gayyato suka yi, ko dai ba su sani ba, ko kuma suna sane don su ma su gyara tasu miyar, wanda ake ganin cewa babban kuskure ne, ya kamata su fito su janye abin da suka yi. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu haɗa ku da wannan jawabi da ya yi da kuma abin da ya gudana a wannan taro. Wannan ya zama ɗaya daga cikin mutane tamkar dubu ne cikin Kiristocin Najeriya da suka halarci taron Musulmi, sannan kuma suka faɗa alkhairi akan addinin Musulunci. Wannan ko shakka babu ya matukan ƙayatar da al'ummar Musulmi, duk da kasantuwar akwai wanda suka soki wannan gayyatar. Amma za mu so dai mu ji ta bakinsa kafin mu kai zuwa ga ƙorafe-ƙorafen mutane, domin suna ganin cewa bai ma kamata a gayyace shi wannan taron ba. Amma su da suka gayyace shi akwai dalilan da yasa suka gayyace shi. Amma ko ba komai ya kamata dai mu ji daga bakinsa kafin mu yanke duk wani hukunci da ake tuhuma ko ake tuhumar masu gayyatan ko shi wanda aka gayyata zuwa wannan taron.
Na yi farin ciki tsayawa nan a gabanku domin aikin Allah, ba aikin mutum ba, aikin Allah ne. Ɗazu da malamina yana ɗan jawabi ya ce babba shine ƙauna, mu kaunaci juna, mu yi zaman soyayya, mu kaunaci juna. Ya yi maganan ƙauna. Ɗazu da rana na yi shi zan tafi airport, sai na sami waya an ce ana Quranic recitation competition, wato haddace Alkur'ani kuma a furtata, kuma an inviting nawa. Ban so in koma haka ba, na ce bari in zo nima in samu albarkan Allah. Shi ya sa na kashe jirgi na ce zan zo nan. Akwai abu ɗaya da yake bani so ƙauna babba a cikin addinin Musulunci. Idan Musulmi ya haifi yaro, yaran Musulmi suna taruwa ana koya musu Alkur'ani tun suna ƙarami, za su tashi da ilimin Alkur'ani a zuciyarsu da kuma a bakinsu. Ina so mu Krista mu ma mu koya wannan a hannun 'yan uwanmu Musulmai.
At-takbir!
Na san akwai wayanda sun sa ni live a nan. Ina so kuma 'yan uwana Krista ku ji wannan. Ba dalili da Krista zai ki musulmi. Babu dalili ɗaya a duniya. Kuma baka da dalili, malam, ka ɗan sauka kasa kaɗan, don wancan su gani.
Da Allah kowa ya
Baka da dalili.
Da Allah kowa ya shiru baya, don Allah ku shiru.
A matsayinka na Krista, baka da dalili ka ce addinin Musulunci ba daga wajen Allah yake ba. Domin a cikin littafin mu, Littafi Mai Tsarki, a cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura 5 aya 38 zuwa 39 ya ce, idan wannan addini daga Allah yake, wannan addini zai dawama. Idan wannan addini kuma daga mutum yake, wannan addini zai mutu. Yau addinin Musulunci ya ce shekara 1446, ya nuna daga wajen Allah ta fito.
Ta dawwama.
Wannan ba karya ba ne, a rubuce yake a cikin littafinmu na Krista. Kuma matsayinka na Krista baka da dalilin kiyayya sai dai ƙauna. Wallahi da na shigo ɗazun nan sai na ji zuciya na a kwance yake da na ji yara suna haddace Alkur'ani. Ina da abin da zan faɗa a nan shine, a cikin sati ɗaya ko biyu za mu yi babban Quranic recitation competition namu a Mubi, kuma na gayyace ku, ni ne zan yi sponsoring.
A takbir!
Ina malaman makaranta yara kanana? To ina so ku ji. Muna kuskure almajirai. Malamanku na addini, kuna zuwa gabansu da majina da kome, su share muku majina, su wanke fuskanku, su koya muku Alkur'ani, ku zo ku girma, ku tafi ku je ku zama MD na NNPC, ku zama minista, ku zama gwamna. Ba kwa waiwaya baya ku ce ina tsangayin da na fito ciki, ina malamina yake, ku je ku taimaka musu. Ku tuna da malamin da sun koyar muku lokacin da ku ba ku da kome, suna taimaka muku. Idan Allah ya ɗaga ku, ku waiwaya baya ku ce ina tsangayen da na fito ciki da, bari in koma in je in gaida malam. Ku koma ku je ku gaida malaminku wanda sun koyar da ku lokacin da kuna nan kanana. Shine wa'azina a gare ku. Na ƙarshe, malam, ka ce za ka yi inviting Senator Abdulaziz Yari, former governor Zamfara, kuma senator na yanzu a Nigeria. Part of reason da yau ba ma majalisa shine don mun yi Senator Yari. Wallahi in ya zo gobe kuma zan yi shi.
A takbir!
Don mutum ne adali wanda ya san abokinsa, ya san kuma mutunci Arewa. Duk wanda kuma ya san mutuncin arewacin Najeriya, to ya san mutuncin Najeriya, to zan tsaya a bayansa. Idan za ku yi wannan competition, ina faɗa muku da babban murya kan cewa za mu kawo muku Senator Yari ya zo na state level duk ran da za a yi ta. Ina kuma roka da kuma wa'azi, mu daina zagin shugabanni. Allah baya so, kuma Allah bai koya mana ba. Mun san abubuwa sun yi wuya a ƙasa. Ku yi ma Tinubu addu'a. Naka shine ka yi mar addu'a, Allah ka nuna masa hanya, Allah ka nuna masa hanya. Don idan kana zaginsa, to ni ba na so Tinubu. Amma Littafi Mai Tsarki ce ka yi ma shugabanninka addu'a. Kullum ina kan gwiwa na ina ma Tinubu addu'a. Kowa ya san ni da Fintiri ko ga maciji babu tsakaninmu. Kullum ina kan gwiwa na ina ma Fintiri addu'a. Domin Allah ya ce ku yi ma shugabanninku addu'a. Dole ne kuma ka yi masa addu'a. So a ci gaba da yi ma shugaban kasa Tinubu addu'a. Malam yana dariya a can. Malam, gaskiya ne.
A ci gaba da yi ma Tinubu addu'a, domin haka Allah ya ce. Kuma a ci gaba da yi ma Fintiri, Gwamna Fintiri addu'a, domin Allah ya ce mu yi ma shugabanni addu'a. Da kana son sa da baka son sa, addu'a nan dole ka yi masa, domin haka Allah ya ce mana dole mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya kawo sauki ma Najeriya. Allah, ka san tunaninmu. Allah, ka san wahalarmu, ka san wahalar iyayenmu, ka san wahalar yaranmu. Allah, ka kawo mana sauki. Allah, ka haɗa kan Najeriya. Na gode. Lokacin da za a yi na Yola North, da izinin Allah za mu zo kuma mu sake mu zo mu tsaya mu yi encouraging naku. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na gode.
Atakbir! Atakbir! To, alhamdulillah, kowa ya ji abubuwan da na faɗa, ban yi karya ba. In ka ga Senator Ishaku Abbo, to kaman ka ga Senator Abdulaziz Yari. Kamanninsu ɗaya, kyautansu ɗaya, kula da al'umma ɗaya, kominsu ɗaya. Kun ga Allah ya tabbatar ban yi karya ba, ana kiran sama. Kuma da su muna can da Malam Hayatu yana cewa, "Malam Amir, shin sanata zai zo mana na Jimeta gaba ɗaya?" Sai na ce bari mu ga ƙarshen maganarsa. Ni kan sanata kai waliyi ne? Atakbir!
Allahu Akbar.
Na ce in Allah ya da ƙarshe bari mu ji, in bai fada ba zan fada. Alhamdulillah, Malam Hayatu, Mr. Chairman, ku tabbatar sanata zai zo in Allah ya yarda, in dai bai yi wani tafiya ba. Abu na gaba shine, a gurguje za mu kira ina zuwa. Sanata, akwai wata babban malama a nan, kuma tana da jama'a sosai a nan Adamawa, lungu ba inda ba santa ba. Amma in ka ce Malama Asma'u ba za a gane ba, sai ka ce Maman Allo. Ita ce Amira na Adamawa na IMWAN, ita ce Amira na Nana Asma'u, ita ce Amira na marayun Adamawa. Kusan kungiyanta yanzu shine yake fanshin Adamawa baki ɗaya, kowane local government akwai. Malama Ajiya Asma'u Aliyu, ki zo ki ce mana wani abu minti 1 zuwa 2 kafin mu kira mai martaba wakilin hakimin Jimeta District.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka. Allah Ubangiji ya sanya wannan karatun da aka yi albarka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar da yadda bayani aka yi yau, tun muna jin labari muna gani a TV, yau sai Allah ya kawo mana bako wanda muke ta jin labari, gashi nan a yau farfajiya wannan fili. Kuma alhamdulillah, jawabai da muke ji kullum a baki, ga mu gashi kunnen mu direct ya ji, mu yanzu mun ji, mun zama jiyau ne ba ganau ne kawai ba ma wanda senator. Alhamdulillah, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya saka da alheri da wannan ziyarar da ya kawo. Ubangiji Allah ya biya shi. Muna ƙara miƙa godiya ga wannan shugabannin da suka assasa wannan taro na wannan a cikin wannan ma da kwamiti da suka tsaya da 'yan mutanen anguwa da suka ba da haɗin goyon bayansu, domin duk abin da ke tafiya, sha Allah ina da labari yadda aka yi har aka zo aka kafa wannan abu. Ba abin da za mu ce sai mu gode ma 'yan anguwan nan, ba abin da za mu ce.
Wannan alheri da aka kawo, sun zo sun karɓe shi hannu bibbiyu, sun ka riƙe, kuma an yi gashi an fara shi lafiya, yau mun zo ƙarshe lafiya. Allah Ubangiji ya saka ma kowa a wannan da alheri. Allah Ubangiji ya sa kuma kamar yadda aka ce yanzu an fara wannan abu, insha Allah za a ci gaba da shi. Ubangiji Allah sanya ma wannan makaranta albarka, ya sanya ma mai wannan makaranta albarka. Allah Ubangiji ya ƙara masa ɗaukaka tare da iyalansa shi ma gaba ɗaya. Allah ya sanya ma rayuwarsu albarka. Daga ƙarshe kuma su kwamitin su waɗanda suka zo suka abin nan da su Malam Hayatu da su Malam Amir, su ma ba abin da za a ce musu ko wannan su kan dama kowa san su game da tashin tsayawa akan irin wayannan ayyuka. Sai Allah Ubangiji mu roƙi Allah ya ƙara musu himma da ƙoƙari. Haka Senator, yau Allah ya nuna mun kai ga ni ga kai na ganka, ba abin da za mu ce daga ni da memba na ƙungiyar Imma na Asma, duk mu na tsaya a nan, duk na miƙa gaisuwan su a wurinka. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah
Ya saura gare ku. Sanata dai bai zo ya yi siyasa ba, ya zo don Allah ne. Ya saura gare ku, in lokaci ya kai, me za ku yi? Za mu kira izu 2. Usman Abdullahi na kusa? In babu, mu tafi. Usman Abdullahi na kusa? In babu, shi kenan, mu je. Usman Abdullahi, izu 2, zo ka saya. Hafsat Salihu Butu. Hafsat Salihu Butu. Hafsat Salihu Butu. Muna neman sanata da kanshi ya zo ya mika musu wannan abin da suka samu a wannan musabaka.
Kun blocking light. Amir. Amir, Sarki. Sarki. Ba mic ne? Ko bari ne?
Wallahi su tashi. Allah ya tura su tashi.
Congratulations. Za ka ci gaba da haddace Alkur'ani ko? Ba son kai, ba komai.
Barka. Pictures.
Remain humble ko? Kuma ka waiwaya ba ka ga malamai ko?
Give me.
Ga sallaya za ka yi sallah da shi. Ga Alkur'ani mai girma za ka dinga haddacewa. Ga kuɗinka na zuwa wannan.
A takbir! Ga sanata yana mika mishi kyautansa da Kur'ani da sallaya da 20,000. Wai Usman, dawo. Usman, Dawo nan. Bayan sanata ya bashi kuma akwai kyauta na 5,000 daga Alhaji AA Salisu 2024, shi ma za a bashi in an gama insha Allah. A takbir. Sai kuma ga sanata zai ba Hafsat Salihu Butu, su ne host. Ki dariya mana. Gashi ga Kur'ani ya baki da kuma kuɗi 20,000. A takbir. Amma Hafsat, kaki manta da Malam Amir. Sai a ya saya. Sai kuma mai jimillan, sai mai jimilla Alhaji
Kowa zai samu Kuranin ko?
To, Mr. Jama, Alhaji Abdullahi. Ga sanata zai yi presenting check na kuɗin da ya baya taimako na wannan musabaka na AA Salisu 2024. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Gashi yau Jimeta District, Mala ya ce zo ku taya mishi. Jimeta District Senator ya ba su 500,000. A takbir! Wannan shine farko a ce wai local government a zuwa bada kuɗi 500,000, shekara 39 ba mu taɓa gani ba sai yau. A takbir! Ba mu ji ba, ba mu ji ba, senator. Wani sirri aka yi, ba mu ji ba.
Duk ran da za ku yi program na Jimeta Division, Special Chapter, District, a kira ni, zan zo.
Jimeta Jama'a, takbir! Mala ya ce ku ce a takbir!
Kuma Malam Alhaji A Salisu, Ubangiji Allah ya baka aljanna Firdausi.
Amin.
Shine babban abin da muna addu'a Allah ya baka.
Amin.
Allah ya riga ya baka duniya, amma Allah ya kara ma duniya kuma ya baka sama.
Amin.
Na gode sosai.
Sanata, da kake cewa ai Allah ba Alhaji A Salisu aljanna, sai na ga matansa tana ta dariya. A takbir! Mai jimilla.
To bayan jin abin da ya wakana a wannan taro, na san dai za ku fahimci abubuwa da yawa. Daga cikin ƙorafe-ƙorafen da mutane suka yi shine dan me zai sa musulmi su gayyaci Kirista zuwa ga saukan Kur'ani mai girma, wanda ake ganin cewa kaskantar da kai ne da neman abin duniya a wajen wanda ba musulmi ba. So amsar da wasu suka ba su shine, shi dai wannan sanata da yana wakiltan ɓangarori ne a cikin ɓangarorin jihar Adamawa, wanda a cikin wannan ɓangaren akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, kuma dukkaninsu suna da haƙƙi a kansa. Wanda yasa suka yi amfani da wannan dama na haƙƙin da suke da shi a kan shi, yasa suka gayyace shi domin ya zo ya ba da jagoranci ko kuma ya goyi bayan al'amari da ake yi na saukan Alkur'ani mai girma. Amma dai sanin cewa ne kowa ya sani musulmi ba da alaka da wanda ba musulmi ba sai ta alakar mu'amala ko ta kasuwanci, amma alakar addini Allah ya hana mu. Amma a Najeriya ƙasa ce wadda take cakuɗe da wasu ƙabilu da ma wasu mutane wanda suke ba addinin mu ɗaya ba, wanda kuma tsarin mulki na Turawan mulkin mallaka ya haɗa mu akan wani tsari wanda ya zama dole sai mun yi mu'amala da juna, sai kuma mun gayyaci juna, sannan sai mun nemi haƙƙin junanmu akan juna. Wanda ya sa mutanen suka ga cewa fa wakilcin da yake a majalisa ba wakilci ba ne kawai na al'ummar Kirista, har ma da musulmi suna da haƙƙi a kansa. Wannan dalilin ya sa fa musulmi suka ga cewa ya kamata su wato ainihin yagi rabansu. Wanda wasu kuma suke ganin cewa to ai yanzu baya sanata, amma al'amarin da ya shafi gayyatar nasa akwai alamun siyasa a ciki. Kuma dai menene za a ce, za mu iya fahimtar cewa da ya zo dai bai faɗi al'amuran da suka ɓata wa musulunci suna ba. Hasali ma ya faɗi kalamai masu daɗi kan musulunci, wanda za mu iya fahimtar cewa Dukkanin zagi ko cin mutunci da Kirista yake wa Musulmi ko jifa da suke mana na ta'addanci, za mu fahimci cewa maganganu ne da suke bai kai zuci ba, domin da mu 'yan ta'adda ne, da ba su iya zama da mu a yankunanmu ba, da tuni sun zama 'yan hijira. Amma kasantuwar cewa ana zaune lafiya da su yasa wasunsu zaman lafiyan ma ya musu yawa, suke zuwa suke suka Musulunci. Wasu kuma suna suka Musulunci ne sakamakon ayyukan da wasu musulman ke yi, wanda suke nuna cewa kamar suna wakiltan addini ne, wanda ya sa Kiristocin suke kyamata Musulunci. Amma duk wanda ya fahimci yadda mu'amalar Kirista yake na gaskiya a ƙasar nan, dukkaninsu za mu fahimci cewa ba su haɗu sun zama ɗaya ba. Akwai masu adalci a cikinsu da kuma son zaman lafiya, domin an zauna da su shekara da shekaru ba su cutar da Musulmi ba. Kiristocin dai da suka fi kowa ƙin son zaman lafiya su ne Kiristocin da suke yankin Kaduna, da kuma Kiristocin da ke yankin Jos, da kuma Kiristocin da ke Taraba. Wayannan su ne aka zarga da rashin son zaman lafiya, wanda ya sa duk da nan damar da suke da shi na mulki ya sa suke musgunawa Musulmi. Wanda idan mun duba jihar Jos, za mu ga cewa akwai Musulmai masu yawa, amma ba a ba Musulmi damar shugabanci. A inda a Kaduna in ka kasa Musulmi kashe 100, Musulmi suna da kaso 80 zuwa 90, sauran kason kuma Kiristoci ne, amma an taɓa ba su dama har gwamna sun yi, wanda yana ɗaya daga cikin lamuran da yake ba wa mutane mamaki. Duk da haka Musulmi bai tsira a wajensu ba da cin mutunci da kuma kyara. Wannan ya nuna cewa duk sanda suka samu dama ba za su bakku ku sarara ba. Wannan za mu iya fahimtar cewa damar da suka samu a Jos da damar da suka samu a Taraba ya nuna halayyar Kiristocin Arewa. Amma fa duk da haka ba su taru sun zama ɗaya ba, akwai Kiristocin da suna son zaman lafiya. To kuma dai menene, muna fata Allah ya haɗa kanmu, ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ya kuma kawo mana da sharrin juna da kuma sharrin masu haɗa fitina ba gaira ba dalili.